أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Muhammad al-Arabi As-Sa'ili na wannan shirin na wannan littafi. Yau muna 8 ga watan 1 na miladiya kenan, 23 kuma ga watan Jumada Ula hijiriya insha ko da huɗu ne ko 24 ga watan insha Allah. To za mu ci gaba insha Allah. Da yake mun fara da karanta akwai matsalib da yi a farkon littafi kafin a shiga ciki ya ɗan yi shimfiɗa, muna a cikin wannan shimfiɗa ɗin. To yana cewa bayan bismillah Rahman rahim ya ce qala shaykhul arif billah ta'ala sayyidi Abdul Wahhab ash-Sha'rani radiyallahu anhu fi tabaqati wa kana Sayyidi Ali ibn sayyidi Muhammad Wafa yaqulu min al-mutafaqihina tastafidu da'wa al-ilmi min ahkam ad-din wa min al-ulama'i al-alimin tastafidu al-amal bi ahkam ad-din. Yace fanzur ay ayyul fa'idatayn aqrabu qurba inda rabbil alamin fastamsik biha. Yace yana daga cikin malamai magabata da suka yi magana akan wannan tafiya ta irin wannan ilimi na mutanen ɗari sufaye, akwai babban malami da ake ce masa Sheikh Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa a cikin tabaqatinsa. Ko kuma Sayyidi Ali bin Sayyidi Muhammad Wafa shi ma ya faɗa. Ya ce yana daga cikin malamai masana wanda ake fa'idantuwa da ilminsu da hukunce-hukunce na addini, da kuma malamai wanda suke ma masu yin aiki akan wannan tafiya ɗin, wanda ake fa'idantuwa su kuma da aikinsu da hukunce-hukuncen wannan addini ɗin. Ma'ana su ɓangaren malamai na shari'a za su koya maka ilimin hukunce-hukunce, su kuma waɗannan masu ɗariƙa za su gaya maka yadda za ka yi aiki ɗin. Sai ce to ka lura da wannan daga cikin fa'ida ɗaya daga cikinsu sai ka ainihin yi aiki a kanta. Ya ce wai za ƙara laka mutafakkiruna ma za istafakta min as-sufiyya as-salihin fa qul lahum istafaktu minhum husna al-amali bima istafaktuhu minkum min aqwali ahkam ad-din. Idan da za a tambaye ka menene ka fa'idanta da shi a wajen malamai wanda suke na ilimin shari'a, to sai ka ce lallai na fa'idantu a wajen sufaye wanda suke masu tafiya akan hanya da ya kamata, ma'ana suna fa'idantu da abin da kuka koya mana kuka ce a yi, su kuma kyakkyawan aiki da suke ɗora mu a kai. Yana daga cikinsa dai tarjama shi Sheikh Sayyidi Ali Al-Maskur wanda aka faɗa ɗin nan, shi ma ya ƙara faɗa cewa wa kama iktassa ulama'ul batin bi ma'rifati tariq al-muwassila ila al-a'mal ash-shar'iyya az-zahira wal batina fi misal al-mu'amalat, فكذلك اختصوا أيضا بما لم يشاركهم فيه غيرهم من علوم المعارف الإلهية والحقائق الفردانية في مسائل المكاشفات وغزوات المشاهدات، لأنهم حصلوا على علم التوحيد الخاص بالكمل من الخواص من طريق الكشف الحقاني وشهود الإيان. Yace to kamar yadda aka sani cewa malamai masana ilimin baɗi sun keɓanta da sanin hanya ta sadar da mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma da ayyukan nan dai wanda aka san su a shari'a na zahiri da baɗi a cikin wannan shimfiɗa ta mu'amala ne. To haka nan kuma suka keɓanta har yanzu da wani ilimi wanda su kuma ba wanda ya sani sai su. Yawanci dama malaman ɗariƙa malamai ne wanda suke na shari'a, in suka yi ilimi suka yi karatu da yawa sai su samu wannan ilimi na haƙiƙa ɗin. Ya ce to bayan sun san wancan, Allah kuma ya ba su wani ilimin da su suka keɓanta da shi, ba wanda ya sani sai wanda ya shiga wannan hanyar tasu, shine ilimin mukashafa. Ma'ana idan ka shiga cikin harkar yawan ambaton Allah sai Ubangiji ya sanar da kai ilimai na mukashafa, saboda sun tabbata akan ilimi na tauhidi wanda Allah ya keɓance su da shi. Daga cikin su wanda dai abun da ya samu wannan to yana cikin kawas ɗinsu ta hanyar kashafi ko kuma ta hanyar ma'ana zauki suke samun su. To wa hadha al-ilmu huwa allazi taqaddama lana annahu yusamma ilmul mukashafa. A farkon bayanin mu mun faɗi cewa wannan ilimin ana kiransa ilmul mukashafa, li'anna sahibahu yukashafu min al-ma'rifati billahi ta'ala, saboda mabocinsa ana masa mukashafa sai ya samu sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bi asma'ihi al-husna wa bi sifatihi al-ulya bima la tudriku al-uqul, sai ya samu sanin Allah da sunayensa nan maɗaukaka kyawawa da kuma sifofin sannan maɗaukaka, abinda hankali ma ba ya iya riskan wannan. Wala ya ci alaihi al-maqul, sannan magana ma ba za ta iya faɗin wannan ba. Wa huwa ala darajat fi tauhid, to.
Wannan su ne suke fi ɗaukaka a cikin darajoji na mafi girma a cikin sha'anin tauhidi. Li'annahu imma taqlidi huwa tauhidul awam. Yace dama shi tauhidi ko dai ya zama na taqlidi ne, shine tauhidin sauran amma mutane. Wa imma nazari, ko ya zama nazari ne, huwa tauhidu ahli nazari min ulama zahir al-kasilina amma tabaci ahli al-azwaqi al-irfaniyya, ko kuma ya zama nazari, ma'ana wannan wanda ake karantawa a littafi. To wannan na daga cikin ilimin malamai na zahiri wanda su sun takaita ba su samu wancan na zauƙi din ba. Wa in ma kashifi, ko kuma ya zama kashifi ne shuhudi, ma'ana kashifi shuhudi, wa huwa tauhidul arifin billahi ta'ala. Wannan shine tauhidin arifai masana Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana su ilmin su kashifi ne kuma shuhudi, abu ne wanda Ubangiji zai yi maka kashifi sannan kuma ka samu mushahada na Ubangiji. To hadha ilmu hasba ma taqaddama huwa an-nawsani min naw'i ilmi al-bani. To kamar yadda aka faɗa dai a farko, wannan na ƙarshen yana daga cikin nau'i na biyu daga cikin ɗaya daga cikin ilmin nan na bani, kuma huwa natijatul amali bin naw'i al-awwal. Shi kuma in kaga ka same shi, to saboda ka yi aiki da na farkon ne, kamar yadda muka faɗa a farkon littafi. Idan malami ya tsaya akan shari'a yana ta aiki, to a nan ne sai Allah ya gadar masa da ilimi kuma na ma'arifa ne, wannan ilimi na batini. Dole sai ka yi wancan kafin ka samu wannan. Allazi huwa ilmu mu'amalat fi zahiri wal batin, kama anna ilmul mu'amalat natijatu ilmi zahiri. Kamar yadda shi ilmin mu'amala kuma ana samun sa ne a wajen natijan ilmin zahiri da ka samu. Faqad ittadaha laka bihamdillahi ta'ala mansha ulumi ahli kamal. Yace to daman yana so ya kawo mana wannan madadabi na farko saboda ya gaya mana me mansha na wannan ilimin su arifai, ma'ana ina abun ya samu asali kuma su waye suka yi magana a kai. Kuma ya gaya mana a farkon littafin nan manya-manyan shugabanni wanda suka yi magana a kai, kamar da muka faɗa yanzu, shi ne su Sha'arani, irin su Imamu Junaidu da sauran manya-manyan magabata duk sun yi magana a kansa. Kuma ya gaya mana ma cikin sahabbai ma irin su Anas bin Malik, su Abu Hurairah da sauransu sun yi maganganu wanda yake nuna abin da ya shafi ilimi na baɗi. Kamar da muka faɗa a cikin Bukhari a farko farkonsa cikin babul ilmi, sayyidina Abu Hurairah ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi aini fa amma ahaduhuma fa basastu wa amma al-akhar falau basastu li hadha al-mal'um. Abu Hurairah ya faɗi haka cewa ya kiyayo wasu irin burgami na ilimi iri biyu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ɗaya ilimin yana iya gaya wa kowa, ma'ana shine na zahiri na shari'a kenan. Yace amma ɗayan ba kowa yake gaya ba, saboda ba mamaki in ya faɗa sai a ce ya fita daga musulunci a yanke wuyansa. Kuma ilimi ne wanda ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka kaga sun yi magana a kai. Yace to faqad ittada laka bi hamdillahi ta'ala mashhurun li hadha al-kamal wa asalta ala ba'di ma yushiru ila mumtazu bihi min asrar al-azwaji ala tariqi al-ijmal. Sannan akan wannan zaka ga ka fahimci yadda suka samu bambanci da sauran mutane, saboda sun samu asirai na zauƙi akan wannan hanyar. Yace to tambihun, ma'ana zai sake faɗakarwa. Ma taqaddama lana min anna al-alima bi ilmi al-ba'i wal alim wal amil bi ilmi. Yace kamar yadda ya gabata da ya faɗa cewa malami wanda yake masani da ilimin baɗini shine malami wanda ya aiki da iliminsa. Malami ne wanda ya aiki da iliminsa, da ilimin shari'a na zahiri da ilimin mu'amala, to shine sai kaga ya samu ilimin baɗini saboda natijar amfani da yawancin da wancan ilimin da ya samu. ربما تبادر منه أن شرط الاتساع بعلم الباطن تقدم التغلغل في علم الظاهر والإحاطة بعلوم الشريعة وليس ذلك المراد. Ita to kamar yadda aka faɗa, mutumin da ya samu yi kai kawo a cikin harkar ilimin zahiri shine yake samun ilimin baɗi. Yace amma ba yana nufin wai ka kewaye da wancan ilimin ba, a'a. Yace yin ihada da ilimin shari'a ma ai ba zai yiwu ba, kuma na ba shi ake nufi ba. Kai ƙoƙari dai ka samu abin da ka samu, wancan ma sai ka shiga ka samu abin da ka samu, amma ba a yaɗa da ilimin gaba ɗaya. Wa innamal muradu taqaddama ma taqumu bihi furud al-ayan, ay ma yataju ilayhi min ulum shari'a min kulli ma yatawaqqafu al-murid alayhi fi suluki, iz kasirun min al-ulum az-zahira la madkhala laha fi as-sayri was-suluk, wa illa lazima al-hadd min martabati kasir min fuhul al-tariqa. Faqad kana kasirun minhum غير متدلئين بعلوم الشريعة والزاهر أنه إنما تشترط الإحاطة بعلوم الشريعة في الكمل من الأولياء كالأقدام ونحوه.
Yace dama abin da ake buƙata kai ƙoƙari ka san wani abu cikin ilimin shari'a, sai kuma ka samu wani abu cikin ilimi na baɗi. Yace dama kowa ma yana samun iya rabonsa ne, ba a kewayewa da wannan ilimi, saboda in ka ga mutum an ce ya kewaye da shi, to sai in ya zama qutbul aqtab, ma'ana shi ne za a ce Ubangiji ya sanar da shi dukkan abubuwa na ilimin shari'a gaba ɗaya. Yace to biktisa a taƙaice min aljesh, kamar yadda ya zo a cikin littafin aljesh na ila lahu anil masnawi faraji in shi to. Yace to ka duba wancan littafin aljesh zaka ga wannan bayani. Kuma wa qad naqala sha'rani an Sayyidi Ali al-Khawas radiyallahu anhu ma fi tabaqat wa ghayriha fi hadha al-babi ma yushannafu al-asma' wa yaqaw bihi al-imta. Wa mulkisahu anna al-kamila min ar-rijali yuhidu min tariqi kashfi al-haqiqi bi ahkam shari'a kullaha, usulaha wa furu'aha wa mantuqaha wa mafhumaha wa nasikaha wa mansukaha wa sa'iri ahkamiha wa ilaliha wa wujuhi istinbadatiha wa ghayri zalika mimma yata'allaqu biha. Yace to wanda za a ce ya kewaye da wannan shine kamar yadda ya faɗa, sai wanda ya zama kamili a cikin rijalai, ma'ana shi gudubi din kenan. Shi wannan yakan Ubangiji yakan ba shi kashafi na haƙiƙa, sai zama ya san ilimin shari'a duka, usul ɗinsa da furu'insa. Akwai furu, akwai usul. Furu'a irin wannan wanda muke yin nan na mazhabobi, sai ga akwai mazhabar Malikiyya, akwai ta Shafi'iyya, akwai ta Ahmad bin Hanbal da ta Hanafiyya. To kowane mazhaba yana tafiya ne akan wannan furu'in. Akwai usul kuma wanda shi kuma yana nuna maka asalin inda aka ciro ilman duka, ma'ana ko daga Qur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malaman usul suke cewa mustanadul faqih aslun naqli aw mutadamminun li zakal asli aw nashi'un anhu aw aslin aqli nani bihi bara'atan fil asli. Fal awwalu al-qur'anu ma'a sunnatihi, wasani fil ijma'i min ummatihi, wasalisu al-qiyas lil a'imma, yali istisabu asli al-umma. Yace duk abin da kaga manyan waɗannan shugabanni suke faɗa mujtahidan nan suna samu ne daga asalin naqli, ko Qur'ani ko hadisi. Saboda abin da an ce Qur'ani da hadisi duka abu ɗaya ne, kawai asali ne wanda aka ciro, ma'ana ba abu ne wanda ka fahimta ba, a an gaya maka ko Allah ne ya faɗa ko manzon Allah ne ya faɗa. Kamar da muka faɗa a cikin wancan karatu cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma daga cikin abin da shi ma bashi aka yi, saboda ayan nan take cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce an baka zikira don kai mutanen bayanin ma nuzila ilayhim. Kaga da zikiran nan yake mutane bayanin Qur'ani. To shi yasa malaman ulumul hadis suka ce zikiran su ne hadisai, su ma bashi akai. Shi duk abin da ya faɗa daga Allah ne, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba shi da wani magana wanda ba shari'a ba, duk abin da ya faɗa shari'a ne. To shi yasa wannan kenan. In an koma maganar usul, haka furu kuma. To akwai kuma manduki da mafhumi ma. Manduki shi ma shine wanda aka furta shi, abinda ka ji aya ta faɗa ko hadisi ya faɗa. Mafhumi kuma bayan an gama magana a cikin aya ko a cikin hadisi, to akwai abin da kuma ake fahimta a cikin su. In aya ta gama magana akwai mafhumi kuma da za a ji, ko kuma a cikin hadisi sai a samu mafhumi na wannan hadisi. Shi yasa zama malamai su suna cewa dilalatu qawli ala ma yuhkamu min jihatil manduqi aw ma yufhamu. Duk abin da ake ce mishi shari'a ana samun sa ne ko a manduqi ko a mafhumi. To idan mutum ba shi da usul ana samun matsala da yawa, sai kaga bai san wannan ba. Shi kawai iyayen aka ce aya kaza ta ce kaza ko hadisi ya ce kaza, to akai kawai yake tafiya. Bai sani ba ya mafhumin wannan ayar take, ya mafhumin wannan hadisi yake, shi bai sani. To dole ana buƙatar wannan ma sai an san shi. To shi wannan wanda ya zama qutbul aqtab din, to Ubangiji yana sanar da shi. Haka kuma akwai nasik da mansukh. Zaka samu a cikin Qur'ani ma akwai, a cikin hadisai ma akwai. A samu wannan a ce hadisi ne an yi nuskarsa da wani hadisi, ko wannan aya ce an yi nuskarsa da wata aya, duk ana samun wannan. To dole wannan ma ana so sai an san shi. Da sauran hukunce-hukunce da wasu abubuwa na illoli da suke sa a ce ba za a karɓi kaza ba, da abubuwa dai da yawa. To duk wannan Ubangiji yakan sanar da shi wannan ne shi kaɗai, ba shi ba, ba wanda zai kewaye da wannan. Hatta law furida indisaru dawawinuha jumlatan wa tafsilan la amlaha min sadrihi bihaythu la yasruku mas'alatan minha. Aka ce da misali za a ce duk wannan ilman gaba ɗaya ma za su zama babu su, to shi wannan wanda Allah ya bashi wannan mukami Zai iya dawo da su kuma daga kirjinsa kawai zai dawo da su gaba ɗaya. Shi sa Imam Ghazali yake cewa wai al-ilmu fi suduri rijali ko la fil waraqa. Amma mu wai a waraka cikin ke ɗauka. Shi ilimin yana nan ne wai a zukatan mazaje, ba wai in ka dogara da waraka takardu to za a iya samun matsala. Ka zama kana haddace abubuwa, to haka ake so. To shine aka ce wanda ya kai wannan muƙami zai iya dawo da wannan ilimin duka inda za a ce an rasa su. Shi ne ce wa zahiru da annal murad bi hadha al-kamil al-mawsul bi hadhihi al-khususiyya shine al-qulub al-kabir. Wanda ake nufi da wannan muƙamin aka ce kamil din wanda ake sifanta shi, ana nufin shine qulub al-kabir la ghayru ba alayhi salam. Li'annahu huwa alladhi yufadu alayhi sirr al-Qur'an al-azim. Shi ne wanda Allah yake bashi da kwaranyo masa sirrin Qur'ani mai girma. Wa in kana la hafizul Qur'an, ko da ba hafizi bai haddace Qur'ani ba, amma in dai zuwa wannan muƙami to Allah zai bashi sirrin Qur'ani.
قال سيدنا أبو العباس التجاني.
Okay, ba iso wajen ba.
من سر القرآن قال سيدنا أبو العباس.
Oke, na Maulana Shehu Hussein radiyallahu anhu ya ce sirrin Qur'ani la ya'lamu illa huwa kabir. Shehu Tijjani ya ce sirrin Qur'ani ba wanda yake sanin sa sai wannan kudubi mai girma. Wa in kana la Qur'an, ko da bai haddace Qur'ani ba, wa inna yufassiruhu bi ilmin yufadu alayhi. Zai zauna ya dinga fassara Qur'ani da ilimin da Allah yake kwaranyo masa, ko da ba mahaddaci ba. Kuna a nan ne Shehu radiyallahu anhu ya faɗi wannan, wala budda an yaqau, amma ya ce haddace Qur'ani bi khilafi al-hifzi wa innahu la yufadu alayhi, amma haddacewan ba a kuranyo masa ya haddace. Na ga kudu bai haddace Qur'ani ba, ba a bashi wannan, sai dai in yana so shi ma je ka. Wala budda an yaqra'u kama ta qawlul amut. In yana son hadda to je ya hadda, amma zai iya samun mukamai, amma dai bai samu wannan ba. In yana so ya hadda dole sai ya je ya yi. To fa inna yufassiruhu bi ilmin yufadu alayhi, amma dai zai rinka fassara shi da ilimin da Allah ya kuranya masa, amma dai wanda shi ya hadda ɗin. To algardu min kalami huna radiyallahu anhu, wa abinda da yake nufi da maganar sa ana radiyallahu anhu, wa qassara radiyallahu anhu fi badi ajibati hasba ma fi jawahir al-ma'ani bi annahu la yajibu ma'rifati ahkam shari'a wa jami' al-ulum allati yahtaju ilayha an-nas illa fard al-jami' li'annahu huwa al-amil li-shari'a fi kulli asr walau kana ummiyan lam tusbaq lahu qira'a. Abin da Shaitani ke faɗa kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, babu yadda za a mutum ya kewaye da ilmai na shari'a da sauran ilmai duka wanda ake buƙatuwa zuwa gare su, sai dai shi wannan mutum ne alfawar jami wanda Allah ya shi wannan mukami, shi yana iya tattare su kuma a kowane lokaci aka same shi, kuma ko da ummi ne, ma'ana ko da bai yi karatu ba, in dai har ya shiga ya samu wannan mukami, to sai Allah ya bashi wannan ilimi, ko da a ce bai yi ba. Kamar irin su Ibn al-Arabi al-Hatimi, an ce shi ma yana aiki ne a gidan wani sarki da Allah ya bashi wannan mukamin, ko sai ya tashi da ilimi. Da ya tashi ma sai ya ta rubutu, ya zo ya ɗau littafi ya fara rubutu tun daga tsarki da alwala da sallah, sai da ya gama shari'a duka, sai ya koma kuma ya fara magana akan ilimin Qur'ani, saboda ya samu wannan mukami. Ya ce to tazil kaman zai dora ma'ana wani abu akan wannan magana da ya faɗa. يكون لما أوردناه في هذا المطلب كالتتمة والتأصيل بهذا الذي تقرر في هذا المطلب من بيان منشأ علومها لله تعالى رضي الله عنه وأرضاه، يتحقق المنصف المشفق على نفسه من النار وعلى دينه من اللحاق فيه بأهل البوار أن جميعهم على هدى من الله تعالى وعلى بينة منه سبحانه في جميع ما يأتون وما يزلون، لا يخرجون عن الشريعة المطهرة فيما يسرون به ولا فيما يجهرون. Yace to abin da yake so ya nuna a nan, tunda ya ce mana daman zai faɗi mansha na ilimin sufaye da malaman ɗariƙa, ma'ana ina suka samu ilmansu, saboda wasu suna ganin abun kamar wani sabon abu ne suka zo da shi, shi yasa ya ta kawo mana waɗannan manya-manyan malaman da duniya ta san su. Duk inda ka je ka faɗi waɗannan, duniyan ilimi ta san su. To ya gaya ma ga abin da suka faɗa, ga abin da suka faɗa. Shi ne ce to a ƙarshe abin da yake so ya nuna shi ne cewa a sani cewa ilimin sunnan abu ne da suka samo shi daga mutane magabata, an samo kuma daga sahabbai, an samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to duk wanda kuma ya duba wannan zai san cewa idan dai yana da adalci kuma mai tausasawa ne, to zai ƙoƙarin kiyaye kansa da kiyaye wanda ainihin zai iya ma daga ainihin halaka, domin yawan inkari a kansu yana jan mutane zuwa ga halaka. To Kuma mutum zai san cewa su waɗannan fa suna kan shiriya ne, kan shiriya daga Allah Tabaraka wa ta'ala suke, kuma suna da hujja kan abin da suke, da abin da suka faɗa, da abin da suka zo da shi, ba sa fita daga cikin shari'a. Cikin abin da suke ɓoyewa da cikin abin da suke bayyana duka shari'a ne. Duk ilimin nan da sai na Abu Hurairah ya ce mana ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ya ce ya karɓo ko, amma sai ya ce yana bayyana ɗaya yana ɓoye ɗaya. To kenan wanda yake ɓoye mu ai shari'a ne ko, tunda daga manzo Allah ya karɓa sallallahu alaihi wasallam, shi kuma duk abin da ya karɓo ai daga Allah ne, kuma ilimi ne, kuma gaskiya ne. To ya ce haka waɗannan shugabanni duk abin da suke bayyana da abin da ba sa bayyana ma duka ne daga Allah ne kuma shari'a ne. To wannan kama qala fil yawaqi, kamar yadda aka faɗa a cikin yawaqi, yadda Imam Sha'rani ya faɗa da cikin Jawahir, kamar yadda shugabanni masu ijtihadi suke, la yanbaghi li ahadin an yunkira alayhi kalamahum illa ba'da an yadkhula tariqahum wa ya'rifu masalahum. Mutum bai kamata gare shi yayi inkari ga ko masu ijtihadi ba a cikin koda tafiya ta shari'a, balle masu tafiya kan ilimi na hakika. Kar mutum ya musu inkari sai bayan ya je ya shiga cikin harkarsu, kuma ya san mene istilahin su. Kowane ilimi yana da mustalahat da yawa, ma'ana akwai terminologies da yawa a cikin kowane fanni. In ka je wajen malamin luga, akwai wasu kalmomin da suke amfani da su, idan ba kai malamin luga ba ne ba za ka gane. Malamin luga amma shi da ya ji ya san me ake nufi. Haka wajen malamin nahawu, haka wajen malaman balaga, haka a cikin luga duka. To in ka dawo shari'an ma haka ne. In ka je kowane irin ɓangare za ka mutane suna amfani da wani abun da in ba su ba, ba wanda zai gane. Yace to sai in kana so ka san ilimin su, ka je ka shiga ka san. Wa anna jami'a man shaqaha minhum an zahir shari'a innama huwa dakilu fi. Yace to idan aka samu wanda yake shaqahat a cikin wannan harka, to wannan kuma dakil ne kawai. Ana samu duk abu na gaskiya dama sai an samu masu bata shi. Za ga mutum ya zo kawai yana ta magana da shaqahat, ya ta maganganu haka, wai akan shi hakika yake faɗa ko wani yake faɗa. To wannan duka ya ce ba haka ba ne. Shi wannan irin masu shirgogo ɗin nan, baka san abu baka ce zaka shiga kai ta maganganu, to irin su. Ko kuma dai au galaba dai hali, ko kuma a wata irin mutumin kirki ne amma hali zai iya rinjaye a kansa, sai kaga ya faɗi wani abu da shi ma sai kaga an gagara fahimta. To kaga wannan shi ba da gangan yayi ba ke, ma'ana hali ne ya rinjaye a kansa. Ko kuma auka na mutadiyan fitri, ko kuma a shi daman kawai akwai a cikin mutanen ɗariƙa ma akwai wanda ake kiransu yan bidi'a. Yan bidi'a ne kawai, bai san kawai a cikin bayan ya shiga yake ta maganganu sai ya sa a ringa zagin su ba. Ya ce amma wa ammal kamiluna, amma in ka samu cikakku daga cikinsu wanda suke sun kai, to fa dariquhum muharrara alal adab tahrirus sa, hanyar su an riga an gyara ta yadda ka san ne ake tsaftace zinari, to haka hanyar su take, ma'ana babu wani abu mara kyau a ciki. Ismu ma tuddinu ansari, saboda ai su suke kiyaye addini kuma su suke taimakon addini. Radiyallahu anhu, Allah kara musu yadda. Kaga a nan ya nuna maka kenan cewa ba mamaki a samu wasu masu maganganu a cikin harkar ɗariƙu da harkar sufaye wanda maganan sufaye ba su yarda da abu. Akwai da yawa. Saboda haka in ka tashi dole ka kare mutanen kirki daga cikin wannan kamilun ɗin. Su abin da suke magana suna magana ne akan hanya suke tafiya. To irin su in ka ce za ka musu inkari, a nan ne za a samu kawai, saboda suna tafiya ne akan hanya. Wa qala fi mahallin akhar, ya ce to al-gardu min kalami fi hadha al, wannan shi abin da yake nufi, abin da yake so ya faɗa a cikin wannan guri. To a wani guri kuma ya faɗa a cikin wannan littafi har yanzu, ya ce sababu inkari ba'd nas ala ahli tariq innama huwa dikkatu madariki. Yace to wani lokaci sababin inkari da wasu mutane suke wa malaman ɗariƙa, ya ce su waɗannan su iya abin da suka riska ne, malamai ne, amma su iya da suka tsaya sai suka tsaya a wajen. Saboda haka in ka faɗi wani abin da ba su sani ba, ya ce ba haka ba ne. To su shishigi suke yi su. Ya kamata ka riƙe iya abin da ke hannunka, saboda ilimi kowane iri ma kowa iya abin da ya samu ya samu. Amma in ka ce za ka wuce ka ce a kaza kuma ba haka ba ne, to za a samu matsala. Shi yasa ya ce walau anna al-munkira lazima al-adaba la salima lil kawni kullama kalafa fahu imma lam yu'arif kitaban wala sunnatan wala ijma. Yace to da wanda shi yake inkari irin wannan din da ya lazimci ladabi, to da sai ya kukuta ga waɗannan mutane, saboda duk a cikin abun da yake musu inkari ya duba mana babu wani abu wanda ya saba littafin Allah ko sunna ko ijma'i, to amma sai gana musu inkari akan. To shi sai wannan mai littafi zai ce kultu, sai na ce Wala sabila lahu ila ma'rifati ma lam yu'arif alkitab wa sunna wal ijma'. Yace to ya zai iya gane cewa a cikin abin da suka faɗa ai abu kaza ya saba Qur'ani, abu kaza ya saba hadisi, abu kaza ya saba ijma'i? Ai ba zai gane wannan ba illa bil ihadati bi aqwali jami'il mujtahidin, sai fa in ya kewaye da dukkan maganganun abin da mujtahidi suka faɗa, ya san dukkan wannan mazahib din, ya san dukkan shari'a, sannan ne ba zai samu wannan dama, kuma da wahala ya zama ya samu haka. Wa ma'rifatu sa'iri manazihim wa qawaidihim allati assasu alaiha mazahibahum, kuma sai in ya san abin da suka kafa masabarsu akai da dukkan munaza abubuwa da aka yi na maganganu a ciki, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai in ya san wannan. To ya ce wa anna li haula'i matbu'i afallahu anna wa anhum zalik. Yace zai yi, ai ba zai yi mutum ya zama haka ba. Yace to amma dai kaga sai ya yi musu adalci, ya ce afallahu anna wa anhum zalik, ma'ana duka dai ya nema wa kowa afwa. To kai fa lahum rusul ila ma hunali, ya ce ta ya za su riski wancan abu? Ai ba zai yi ba. Saboda haka fa hasbuhum law kanu yafqahuna at-tasdiq bima adraku wa at-taslimu lima la yafqahun. Yace da abin da ya kamata su yi shine abin da suka fahimta su gaskata cikin abin da suka riska, wanda kuma su gane ba da sai su sallama su miƙa wuya. Da haka ya kamata su. Amma in mutum bai gane ba sai ce a babu wannan, ko ce sai kaga an jawo masa ma wani hadisi sai ce a wannan a jefa shi a kundin shara, saboda shi bai san shi ba, wai a wurgar da shi. Kuma abin ba haka yake ba. Imamu Gazali yana cewa malamai ma hawa uku ne. Na farko ya ce al'alimu idza balaga shibral awwala takabbara, wa idza balaga shibra saniya tawada, wa idza balaga shibra salisa ya ce yarifu annahu la ya'lamu shay'a. Yace eh, ya ce ma ya ce in ka hau matsayi na farko a cikin ilimi, to nan ne sai mutum ya ta girman kai ga kaman shi fa yanzu ya kai ko ina. Irin sa ne an kawo hadisi ya ce a wurgar da hadisi. Eh, sai ka ga yana ta kore abu da an faɗa bai ce a wannan ai babu, baya cikin addini, wai shi har ya kai yake hukunci. To mataki na farko ya kai. Yace amma in ya kai na biyu to zai yi tawadu'i, saboda zai zama ba zai ringa yanke hukunci ba, saboda wal Allah ya yi bahasi ya ga cewa kai Allah ya shi ilimi fa yana da faɗi. To in ya kai matsayi na uku kuwa, ya ce wannan kam shine zaka ga da abin da ya faɗa ce wallahu a'lam, sai ya maida abu wajen Allah. To shi yasa yanzu ana samun wannan na farkon ne su suka yi yawa, yawanci su suka yi yawa yanzu. Yawanci amma suna ɗaukan su su ne malamai. Da an yi magana su ce ai malam wani ya ce kaza. In ana magana wani babban malami a duniya sai su ce a malamin anguwansu ma ga abin da ya faɗa. Sun ɗauka shi ma malami. A rashin malami aka kira shi aka ce zo. Amma abin ba haka yake. Shi addini yana da faɗi ƙwarai da gaske. Wanda abin da ka gane ka karɓa, wanda ba gane ba ka tsaya kawai a wajen. Amma wannan ƙaryatawa shi yake yawanci ba mutane matsala, kamar yadda ya faɗa a nan. Ce inda su wanda suke tafiya akan duk abin da ga suna ƙaryatawa saboda ba su fahimce shi ba ne, to da abin da ya kamata su yi, wanda suka gane su gaskata, wanda kuma su gane ba ko su kowane lamari, to da haka ya kamata su. Yace to wanzur az-zahab iblis ka duba Iblis fi ma yata'allaqu bi hadha al-bab, shi ma ya magana akan wannan bayani. Faqad ajada mu'allifu fi ma fihi bima la yuhidu an qabuli illa haidun an sawab muntakibun nahj ulil albab. Yace mai Iblis shi ma yayi magana sosai kuma yayi kyautata magana a ciki. Yace duk wanda ya duba wannan, in dai ba wai yana so ya kauce wa hanyar mutanen kirki ba ne, to zai bi irin abin da ya faɗa. Yace wa rubbama alhamna bi ba'di zalika insha Allah ta'ala asna hadha kitab. Yace babu wala Allah babu laifi zai dan kawo, zai ishara da wasu abubuwa cikin abun da wancan littafin ya faɗa. Wa qala Sharani aidan, ya ce Imam Sharani ya sake faɗa fil kitabil mazkuri, a cikin littafin da aka faɗa ɗin nan, shine wannan al-Yawaqit din, bi mahallin akar, a wani guri aidan har yanzu na kiran an Sheikh Muhyiddin, wanda aka ciro daga gun Sheikh Muhyiddin shine Ibn al-Arabi, Allah ya kara masa da ya ce la yakfa anna asl al-inkar min al-a'da'i al-mubtilin inma yansha 'an al-hasad, ولو أن المنكرين تركوا الحسد وسلكوا طريق أهل الله تعالى لم يسهر منهم إنكار وازدادوا علما إلى علمه. Wanda ya faɗa kenan, ya ce dai abu ne wanda bai buya ba, abun a fili yake. Asalin inkari da yawanci wanda ya taso daga wajen maƙiya wanda suke ɓata sha'anin addini ya taso ne daga hasada asalinsa.
Da a ce su wanda suke wannan inkarin sun bar hasada suka bi hanyar mutanen kirki din, to ba wani abu da zai bayyana gare su sai dai za su ƙara ilimi ne akan iliminsu. Za su ƙaru da wani abu, saboda abin da ku sani in ka zo ka shiga za ka ƙaru. Imam Ghazali ga shi nan yana faɗa, ya ce lokacin da ya zo shiga harkar tasawuf, ya shiga harkar sufaye, sai har ma zo yana cewa mun faɗa ma farkon littafin da ya ce ka ai da ya san wannan ilimin haka yake da bai jima a cikin wancan abu. Har ma nuna kamar ya ɓata lokaci. Ɗalibai suka ce a baka ɓata lokaci ba, duk ɗaya ne ai, duk abun namu eh, ma'ana wai da zai fi ɓata lokaci a wannan. Saboda me? Yace har ba daga ciki akwai inda yake faɗa a cikin da ya faɗi tarihinsa, ya ce saboda a cikin wani masallaci da ya zauna a Dimashq a wancan lokacin, ya ce kaɗan daga cikin abin da yake samu shine ya ga mala'ika ya yi magana da shi. Kaɗan ya ba ko mutum ke ne. To kaga ma'ana ka zo inda zaka samu ilimi daga inda yake kenan. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah da Allah ya faɗa cewa duk wannan ilimi na nazari ana ta nema ne a wajen sauran ƴan uwa haka. To idan kuma wancan kuma shi ana samu ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya ce mutane su ji tsoronsa su tsaya a kofarsa, shi da kansa zai ba su ilimi. Kamar yadda ya ce ya ba wa Khadiru wa allamnahu min ladunna ilman ɗin, kuma haka ne. Gashi nan Khadiru ya zo ya tafiya da Annabi Musa har kuma ya tafi da wasu ilmai wanda kuma haka suke, kuma tunda Allah ne ya turo shi daga ƙarshe dai aka tabbatar da abin da ya faɗa ne akan hanya yake. To irin wannan. Walakin haka za kana al'amru, ya ce sai dai al'amarin haka ya kasance, fala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ma'ana haka dai Allah ya riga da ya kaddara. Kala ya ce sun makala yani a Sheikh Muhyiddin, Sheikh Muhyiddin da ya faɗa ya ce wa ashaddu nasi adawatan li asabi ulumi al-wahyi ilahi fi kulli zamani ahlul jidal ila adad. Yace mutanen da suka fi tsananta adawa da wanda Allah ya ba su ilimi irin nasa daga wajen sannan a koyaushe su ne wanda suke riƙe ilimi na jayayya ba tare da ladabi ba. Shi ilimi ana son ladabi, amma in ya zama kawai jayayya ne kana gani a kai ma za ka iya bugawa da kowa, to ana samun matsala. Amma wanda ake so ladabi, duk wanda aka ce yana sama barka ce za ka yi jayayya da shi a cikin shanin ilimi. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, sai ga yanzu an zo an kafa harka ta karatu, amma a cikin abin da za a yi wai sai a ta ɗauko maganganun sahabbai da maganganun manyan malamai a yi ta kushe su. Kaga wannan babu ladabi a ciki. Yace to masu yin wannan su suke yawan wannan jayayya, kuma fa hum lahum min ashaddi munkir, su ne suka fi tsananta inkari ne. Kala ya ce walamma ilmul arifin minhum, walamma alima al arifuna minhum zalika, lokacin da su arifai suka gane suka san wannan, to hadalu ila isharati, suka koma suka zama duk abin da za su yi ishara ko suke, kama adalat Maryam ila ishara, kamar da sayyida Maryam ta dinga ishara, to su ma haka suka koma suka dinga ishara. Fa li kulli aya aw hadisi indahum wajhan, to a cikin kowane aya ko hadisi a wajensu yana da fiska guda biyu, wajhun yarawnahu fi nufusihim wa wajhun yarawnahu fi ma kharaja anhum. Qala subhanahu wa ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. To sai suka mai da kamar yadda abun yake a wani fiska in za su yi magana sai suka ɗauki abun ɓangare na guda biyu. Na farko su faɗi abu su ce daga wajensu, na wani ɗayan kuma su ce kamar yadda aka samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce gashi Allah ma ya faɗa ya ce da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a ko'ina a cikin sasani har ma a cikin kayukansu. Ma'ana a ko'ina da har cikin kayukansu. To fa yusammuna ma yarawna hudin fi anfusihim, sai suke ambaton wani abu da suka gani in ce wannan daga kansu. Isharatun li ansa munkirun an alayhi, saboda ishara ne, saboda wai masu inkari su samu su dan ɗebe kewa akan wannan. Wala yaqulu inna zalika tafsiru li tilka aya, ba za su ce wannan fassaran wannan ayar ba ne ko awil hadis ko ci a hadisi ne ya faɗi kaza ba, saboda me? Wiqayatan li sharrihim wa ramihim lahum bil kufri jahlan min ar-ramina bi mawaqi kitab al-haqq subhanahu wa ta'ala. Nan ma suna kare wa mutane ne, saboda in ka karyata aya kai tsaye to kaga zaka samu matsala kenan, sai a ce ka karyata aya, to sai su ce a wannan daga wajen su. Ma'ana duka dai suna nema wa mutane saboda a samu kuɓuta. Shine yake cewa wal haqqu wiqayatul zalim min ar-rami bi kitab subhanahu wa ta'ala. Waqtadu fi zalika bi sunan min qablahu, suna koyi ne a cikin haka su waɗannan arifin da bin hanyar wanda suka zo kafin su. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala kana qadiran an.
An yanassa ma ta'awwalu ahlullah wa ghayruhum fi kitabihi ka ayatil mutashabihat wal huruf awail suwar. Suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala inda ya ga dama zai bayyana duk wannan abun da arifai suke faɗa, abu ne wanda gaskiya ne daga Allah, amma inda Allah ya ga dama zai kawo shi a fili yadda kowa zai gane, kamar yadda zai iya ya bayyana abubuwan ayatul mutashabihat da irin awail suwar, irin su kaf ɗin nan, su hemin, su kaf aya ayin sa, duk inda Allah ya ga dama sai ya bayyana su kowa ya gane, amma sai kawo su akan ishara. So da haka sai a tafi da su akan ishara ne kawai. Yace suka ma'ana wa ma zalika fa ma fa'ala subhanahu wa ta'ala, tare da haka amma Allah bai aikata wannan ba, ma'ana sai ya bar su a rufe ne, sai wanda Allah ya sanar da shi. Bal arja fi tilkal kalimati ilahiyya uluman, sai ya nannade wasu ulmai da yawa wanda a cikin wannan harufan da kalmomin sai wanda Allah ya bashi wannan iktisasiyya din, la ya'lamu illa ibadul kullas, sai bayan sa wannan zababbun su ne Allah yake sanar da su wannan. To walau annal munkirina kanu yansifuna la tabaru fi anfusihim idza ra'aw al-aya bil 'ayni az-zahira allati yusallimuna fi ma bainahum fayarawna annahum yatafadaluna fi dhalika wa ya'lamuna al-maziyyata li ba'dihim ala ba'd fi al-kalam wal fahmi fi ma'na tilka al-aya. To da ya kamata masu wannan inkarin su san cewa irin waɗannan abubuwan Allah yana su yi izina kuma su yi adalci, su san cewa Ubangiji yana iya sanar da wasu daga ciki, saboda akwai tafadul. Wani Allah yana bashi maziya, za ka ga kunan kuna cikin abu ɗaya sai Allah ya ba wani wani abu da bai baka ba. Sannan akwai maziya kamar da muka faɗa, kuma almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, ita maziya ba ta nuna fifiko. Sai ga mutum yana ƙarƙashin wani babba sai ya zo da wani abun da wannan babban bai zo da shi ba. Har muka yi misali da Annabi Suleiman lokacin da yake so a kawo masa gadon Bilkis, ai shi annabin Allah ne, zai iya kawowa, amma sai ya roƙa ce a ciki wa zai iya kawo masa. Ko ifritu min aljinni ya ce ana hatika bihi qabla an taquma min maqami wa inni alayhi laqawiyyun amin, ya ce zai kawo masa kafin ya tashi. In ya zo ya zauna da safe yakan kai kamar wajen azhar haka kamar wai daga yanzu zuwa azhar zai kawo, sai ce a ina son wanda zai kawo fiye da haka. Sai wani da ake kiransa Asibu bin Barkaya, bawan Allah ne, gashi ne yana cikin mutane wasu ma ba san shi, siddiqi ne. Sai ce to yanzu ni zan kawo maka shi qabla an yartadda ilayka tarf, kawai in ka rufe ido kan ka buɗe kawai za ka zo. Kuma hakan aka yi kawo, kuma gashi nan cikin mabiya ne. Kaga Allah ya bashi irin wannan. To akwai irin wannan da yawa gashi a cikin wannan al'umma. Ga Sayyidina Umar, sai ga in ya faɗi abu yana gama magana sai annabi ya ce a rubuta. Ko lokacin da aka yi maganan halitta aka ce Allah shi ne kaza shi kaza, sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai annabi ya ce mai mutum rubuta wannan, sai ce a kuma ra'ayin Abubakar din Umar din zan rubuta. Ya ce masa a ba ra'ayi ba ne, daga Allah ne. To har ma an ce wannan ya samu matsala ma ce shi bai yadda ba, yana kamar ana sa ra'ayin wasu. To bai san shi lamarin Allah ba haka yake. To irin wannan akwai shi maziya ne, mana inda sun san haka ya kamata su yadda. Ba mamaki a cikin wanda suke ganin wani ummi ne sai Allah ba shi wani abin da bai ba wasu manya ba, kuma haka din ne. To wai da sun sallama irin wannan da sai a samu a zauna lafiya. Wa yuqiru al-qasid minhum bi fadli ghayri al-qasid alayhi wa kulluhum fi madra wahid. Sai kaga wani wanda yake qasid ne, sai kaga ya bayyana wani abun da wanda ya fi shi ma bai zo da shi ba, kuma su ga suna tafiya akan matafiya guda ɗaya. Wa ma hadha tafadul al-mashhur fi ma bainahum yunkiruna ala ahli Allah idza ja'u bi shay'in mabda idrakihim. Duk a haka gato tare da wannan in wani abu ya zo wanda ba su gane ba ko ya ɓuya musu, sai ga suna ta inkari. Wa kullu zalika likaunihim la ya'taqiduna fi ahli Allah annahum ya'lamuna shari'a. Yace amma mafi yawan abin da ya faru shine suna kudurta cewa su mutanen Allah, su waɗannan masu bin ɗariƙa ko sufaye, wai ba su san shari'a. Wa inna ma yusibunahum ila al-jahili wal amiyya. Yawanci sai su ce musu jahilai ne ko kuma ammawa ne. La siyama in lam yaqra'u ala ahadin min ulama az-zahiri, musamman ma in ba su sun yi karatu a wajen wani daga cikin malamai na zahiri. Wa kasiran ma yaquluna min aina hatta haula'i litiqadihim anna ahadan la yanalu ilman illa ala yadi muallimin wa sadaqu fi zalik. Yace dama suna cewa ta ina wannan suka samu wannan ilimi, mutumin da ba ga ya je ina ya samu wannan. Yace gaskiya ne kamar yadda suka faɗa, dole in kaga mutum ya yi karatu dole sai ya haɗa da wani, ba haka wani samu. Yace to fa innal qawma lamma amilu bima alimu atahum Allah ta'ala ilman min ladunhu.
Yace ai su ma daman sun fara karatu ne da suka yi ne suka yi aiki da wannan abin da suka sani, sai Allah ya gadar musu da abin da su sani ba. Shine ya ba su ilimi daga wajensa, ba haka suka samu. Bi ilamin rabbani, da wani ilimi wanda Allah ke sanarwa daga wajensa. Anzala fi qulubihim mudabiqan lima ja'a bi shari'a la yafutu anha zarratu. Yace kuma ilimin fa yana tafiya akan shari'a, ko da ƙwayar zarra baya fita daga ciki, sai dai kawai in mutum bai sani ba ya faɗi haka. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khalaqal insana allamahu bayan. Shi Allah shine ya halicci dan adam kuma shi yake sanar da shi bayani. Kaga shi Allah ya nuna kenan yana iya sanar da mutane kenan daga wajensa. Wa qala kuma ya ce allamal insana ma lam ya'lam. Shi Allah shine wanda ya sanar dan adam abin da bai sani ba. Shi ana samun ilimi daga wajen Allah ke. Wa qala fi abdihi Khadir, kuma ya faɗa akan bawansa Khadir ya ce wa allamnahu min ladunna ilman. Mun sanar da shi ilimi daga wajen mu. To wa sadaqal munkiruna fi qawli inna ilma la yakunu illa biwasitati muallim. Wa aqaw fi i'tiqadihim anna Allah ta'ala la yu'allim man laysa bi nabiyyin wala rasulin. Qala ta'ala yuti hikmata man yasha wal hikmatu hiya al-ilm. Wa ja'a biman wa hiya nakira, walakin haula al-munkirun lamma asaru ad-dunya ala al-akhirah wa ala ma yuqarribu ila Allah wa ta'awwadu akhdha al-ilm min al-kutub wa min afwah ar-rijal ajabahum dhalika an ya'lamu anna lillahi ta'ala ibadan tawalla ta'limahum fi sara'irihim. Yesu subhanahu al-muallim al-haqiqi lil wujudi kulli. Yace to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sanar da Kadiru ilmi daga wajen. Yace to su waɗannan masu inkari sun yi gaskiya inda suka ce ilimi baya samuwa sai da wasila. Wannan haka ne tabbas. Amma sun yi kuskure inda suka yi kudurta cewa wai Allah baya sanar da wani ilimi sai annabi ko manzo. Yace wannan kan kuskure ne. Saboda ai Allah ya ce yutil hikmata man yasha, ko ya ce yana ba da hikima ga wanda ya so, kuma ya kawo shi da na kira man. To ai hikiman nan ilimi ne. To wannan sun yi inkari akan wannan saboda sun zaɓi duniya akan lahira. Da ya kamata su gane wannan. Lallai dole sai da wasida, amma kuma Allah yana sanar da duk wanda ya ga dama ilimi daga wajensa, shine wannan hikima da yake bayarwa. Kuma yana ba wa mutum abin da yake so, sai ga ya samu ilimi wanda zai kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yake sun saba da karɓar ilimi daga littattafai da kuma bakin mutane, to wannan abun shine ya tsare su san cewa Allah yana da wasu bayansa wanda yake ba su ilimi daga wajensa kuma yake sanar da su asiransa. Saboda shi subhanahu wa ta'ala shine ma yake sanar da halitta ma gaba ɗaya. Saboda ilmin huwa ilmu sahih, ilmin Allah shine ingantaccen ilmi, allazi la yashakku mu'min, wanda mu'mini baya kokonto a cikin sa, wala ghairu mu'minin fi kamali, ko da ba mu'mini na ya san ilmi daga Allah shine ilmi wanda yake cikakke kuma na gaskiya. Sun maƙala ba da kalam, bayan nan ya sake faɗa cewa ma'ana fa anna man kana mu'allimuhu Allah kana haqqu bil ittiba kama kana mu'allimuhu fiqh. Wanda yake shi yana samun ilmi ne wajen fiqh ɗinsa ko a wajen wasu ko wajen tunaninsa, to ai wanda yake samun ilmi daga Allah shi yafi cancanta ya zama ma an bi shi. Walakin sai dai aina insaf, to da ya kamata a yi insafi, ba insafi ke. Sun maƙala ba da kalami, ya faɗa bayan ya yi maganganu da yawa, wa aina takzibu haula al-munkirin, to ina ƙaryata masu wannan inkari da Allah ta'ala fi da'awahum al-ilmu min qawli Maulana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace to ya kamata su lura, ai Sayyidina Ali ma ya ce law takallamtu lakum fi tafsir surati al-Fatiha la amartu lakum minha 70 waqra. Sayyidina Ali ya ce idan da zan fassara muku Fatiha, suratul Fatiha kitab, ya ce da zai fassara ta da sai an ɗauki nau abubuwan da zai ta takardu sai an tarawa raƙuma 70 za a ɗora wa kayan fassarar Fatiha. Yace to fa hal zalika min al-ilmi ladunni allazi ataahu Allah ta'ala min da ila, ka san dai wannan daga ilmin da Allah ya sanar da shi, ba daga ilmin da ya samu a littafi. Izil fiqru la yasilu ila zalika, ilmi in ba daga Allah ba za a samu wannan a ce Fatiha kadai a tara wannan ilmi. Qala ya ce wa qala Shaykh Abu Yazid al-Bustami yayi to alhamdulillah za mu kwana insha Allah. A ƙarshe dai abin da ake nuna mana cewa lalle akan samu ilmi daga Allah, Allah yana sanar da wasu daga cikin bayansa ilmi daga wajensa. Amma dai abin da ake so ka nemi wannan na zahiri na shari'a ne, Bayan shi ne sai kuma Allah ya baka wancan ɗin. In ka koma fadarsa ka ji tsoronsa kamar yadda ya faɗa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Don ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Yadda yake sanar da irin su Khadiru, irin su manyan bayansa, to haka in ka bi kai ma zai sanar da kai. Allah ya sanar da kai.
Amin.
Na ai.
Assalamu alaikum. Mun faɗa wancan satin cewa Allah muna ba mutane haƙuri an zo da waya duka sawa a silent saboda yana shiga cikin karatu. An kira mutum kuma ya je gefe ya magana ɗin saboda yana kawo tashwishi. Haka nan kuma suna son su yi shawarwari ma su dinga yi a waje. Sannan mun ce duk sati za mu dinga neman taimako saboda gabatar da wannan karatu. Wancan sati an ba da shawari sauran minti 2 ko 3 kafin a yi addu'a ɗin sai a nemi wannan taimako ɗin. Saboda haka muna gode wa mutane, Allah Ubangiji ya maimaita mana. Wani sati za a yi karatu da yadda salihina, wani sati a dinga yin wuri ana ciccinzawa, wannan sati a wannan, wannan sati a wannan. Fatiha salatu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.